Shi wancan ɗin da kake gani wanda ka masa hakan a gabansa shine wanda zan aura.
Zuwa an jima ko gobe kawai ki zo ki sati 2 a gidana.
A lokacin aure na ka ce min in tashi in je ne in yi sati 2 a gidanka? Wannan abu ne ma da ba zai.
Bari ki ji na gaya miki, ina nan da update ɗinki. Wannan bidiyon ina nan a ajiye. Mashin zaki hawo mu tafi. Ba wani ɗa da ya isa.
A ce ‘'ya'yarka ce ta cikinka kullum ta Allah baka kyautata zato a tare da ita.
Fi sabilillahi ya kamata ki riƙe mata kazafi.
To yanzu kawai sai in ɗauki laifin da ba ni na aikata shi ban ɗora wa kaina.
Allah ji mana, daga yau kake kuskura ki ƙara faɗar wata magana za ta ɓata mahaifiya ta rai.
Zancen banza, zancen wofi.
Na dai faɗa miki ki fita daga sab kake kuskura ko da wasa.
Kamfanin Wonderful Movie Tone suka shirya tsaf a shekarar 2025 da muke ciki, suka sake kawo muku wani sabon salo. Shiri ne mai rikitarwa ga tashin hankali, cin amana da kuma bazata. Ta yaya suka fara wasan kuma ta yaya za su kare? Mijin Yayata.
Domin ita waccan da aka sa ranar za a yi biki da ita, ba mu ganta ba, ta ɓata.
Me yasa ya rasa kuma ma wacce zai aura? Umma, sai Zainab?
Tun fil azal dama Ahmed ba san ki yake yi ba.
Wallahi wallahi Zainab sai ta fita daga cikin wannan gidan.
Ke wace ce? Wace 'yar iska ce ke tukuna?
So kike yi ki san ni wace ce? To ni yarinyar mai gidan ce. Zaman dadiro muke yi ni da shi.
Hankali ne. Ke igiyar ina ce?
Muna cikin gidan nan.
Kyale ta, ƙyale ta, ƙyale ta, ya
Ina mai jan hankalinku akan ku zauna lafiya, saboda yanzu kun zama matana, ku ƴan uwan juna ne. Kun ga kenan in aka duba ta wani ɓangaren.
Zainab, ki bi jeji. Zainab, ki bi jeji, karki gabar ki yamma.
Gasu nan za su kamo ni, wai su kashe ni, su kai ni can jeji, wai in mutu, in mutu, ni in mutu.
Wai ki kama ta mana wai.
Ni ina na ga ƙarfin da zan iya riƙe mahaukaciya.
Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Basi da Allah saurara. Wai wannan wani irin labari ke gaya min dan Allah iya?
Mashirin shirin Abdulaziz Ɗansumol, labari da kuma tsarawa Shafi'u Dauda Giwa.
Me yake damun ki? Kisan kai baki so ki ba.
Tun daga fifita wannan mahaukaciyar matar ta a sama da ni, to gara na kashe ta.
Wanda ya ba da umarni baban nan One Boy.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mijin Yayata. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Mijin Yayata TV. A nan ne kadai shirin zai fara zo muku ranar 7 ga watan Oktoba misalin ƙarfe 7:30 duk ranar Talata, kuma shirin zai sake zuwar muku Algaita TV misalin ƙarfe 7:30 a wannan dare. Mijin Yayata. A nan yanzu suka fara.
Magaji, waye sa'anka nan?
Ba zai iya magana da bakinsa ba? Ai da abin da magaji yake faɗa gaskiya ne. A'a.
Haba Amina, wai ke dan Allah me yasa kike irin wannan abu ba za ki daina ba? Wai yanzu Al'amin a matsayin shi na babba a gidan nan bai isa wa ƴan uwan shi magana ya ce su daina yin abin da suke ba?
Ai kya faɗi haka. To duk wannan bala'in da ake ciki a cikin gidan nan, ana ɗauko sama haɗa ta da ƙasa, ana wani dabge-dabge, ana wani kucu-kucu, ana wata kitifa-kitifa. Waye munafikin da ya haɗa wannan husumar? Ke ce fa? Oh?
Hajiya.
Ya gafata yaya.
Ko da wasa idan harshen ki ko bakin ki ya sake furta kika sake kiran mahaifiyata da munafuka, sai na manta matsayin ki ne miki dakikanta.
A tsaya tsaya tsaya, kada ka ƙara uwa fa bata fi uwa ba fa.
Ga gaskiya sai a ki faɗa.
Suna kallon ka? Kai! Ni za ka yi waƙa? Idan na haƙura Allah ya, idan na haƙura Allah ya tsine. Ni na yi haka.
Kai ɗin banza, kai ɗin banza, an banda ka rena mutane hankali, ka zo ka zuba wannan magana kuma ka ce za ka tafi gaban mu. Idan ka tafi Allah ya tsina. Ba zan gaya ma ba. Kai ka isa. Kai ka isa. Kai ka isa.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Hello, Ramadan Booth. Don Allah ka same ni a gidan zu yanzu yanzun nan. Muna da taro ne akan El Rufa'i. Yawa, Rayya, kina ina ne ina ta jiran ki? Yau ne fa taron mu na El Rufa'i ɗin nan. Me zai hana ku taho da ita mana?
Wato ina ganin tunda Surayya ba su zo ba ko? Ina jin gara mu fara. Wa alaikum salam. Da hiya.
Ni fa kana ta magana El Rufa'i. Baba Dan Audu, ni fa ka san harkar siyasan nan ba fiye zage mata ne ba.
Ni ma dai haka na faɗa.
Ku kwantar da hankalinku. Ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta El Rufa'i Data Link. Tabbas, El Rufa'i Data Link, kamfani da babu kamar sa. Ina ma abota amfani da yanar gizo, kuna da buƙatar data mai inganci da network wanda babu irinsa, ku garzayo kamfaninmu na El Rufa'i Data Link. Ku sauke manhajar El Rufa'i Data Link a Play Store ko Apple Store domin more data cikin farashi mai rahusa.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Aje a saka min sarka ki kowa za a kashe ni da so na ki dai zan farka. Ni ke ɗai na sani so na ki ne yi min sarka. Mai raba ni da san ki zuciya sai dai Allah. An raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Ta rana. Dama na zo na baki haƙuri ne akan abin da ya faru na Umma.
Usman, ai ba komai, na san insha Allah in Mummy ta huce za ta neme ni.
Ya Imran.
Eh, Usman.
Ai haƙuri akan abin da ya faru.
Kai, haba ba komai, haba haba Usman, wannan ai ba wani abu ba ce. Ita ai rayuwa haka take, iyaye kuma su ai daban ne. Duk abin da suka yi maka haƙuri ake yi. Sai mu je mu yi ta addu'a kuma Allah ya saisaita abin ya sa ya yayyafa masa ruwan sanyi. Wataran sai labari.
Haka ne gaskiya. To ni bara na tashi in tafi.
A'a, ka tashi ka tafi. Daga zuwa ba ku zauna kun ɗan tattauna ba tsakanin yaya da ƙani ai ba zai yiwu ba. Sai ka zauna an dafa abinci ta ci ka ci abinci kun ɗan yi hira kai za ka ɗebe mata kewa fa. Wannan damuwar da take ciki ai sai kana ɗan zuwa lokuta lokuta tana ganin ka shi zai sa ta ɗan dinga mantawa da wasu abubuwan da suke faruwa. Bari in ba ku guri ku zauna ku yi hira ko? Yawwa.
An raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Yaya jikin?
To, da sauƙi doctor. Sai dai wani lokacin ina jin kan yana ɗan sara mu. Amma kuma da zarar na sha magani sai in ji ya sauka.
Ke ba damuwa, zai daina insha Allah. Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin doctor. Na gode. Salamu alaikum Alami. To jiki alhamdulillah da sauƙi. Amin amin. Ba damuwa, ba damuwa Al'amin, kar ka damu, kar ka damu. Ka san sha'anin rayuwa dama. Ka san irin wannan abu dama mai bi dole irin haka ta faru tun da gidanku gida ne na haɗakan mutane da yawa kuma ga wata sarƙaƙƙiyar magana da ta fito. Kaga kowa da yadda zai fahimce ta. Ba komai, kar ka damu. A'a, a'a Alamin, a'a gaskiya wani zama kuma gaskiya ba da ni ba. Don magana gaskiya in kaga an sake wani zama da ni sai dai in zama na ƙarshe. Zaman da zai kasance kowa da kowa da ya danganci wannan al'amari yana wajen. Kuma ka tabbatar da cewa shi ma ka kira Nana Khadija wato Hairana, ka kira ta wannan wajen. Sannan sauran 'yan uwanka ina so ka ja musu kunne da kyau. Ba na son wani abu makamancin wannan ya ƙara faruwa. Amin amin. Amin na gode Alamin, na gode.
An raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Ka ji ne malam, abin da yake faruwa kenan. Babu abin da ya canja. Yadda ka san abubuwan nan suna na yadda suke, babu abin da ya canja. Eh? Kuma sannan in gaya maka, magana aure ma da nake faɗa maka babu abin da ya canja. Ya ɗauko magana aure wai zai yi ta.
Ta gidan?
Ba ta gidan ba, a waje zai je ya ɗauko mana. A waje zai ɗauko ta. Bai fasa ba fa.
Hajiya kenan. Ai tun da muka hana shi aure a gida, tun da kika ƙi bari a yi aure a gida, to ke yanzu a tunaninki duk wadda ta ce za ta shigo gidan nan ta gida ma ba a yarda ta zauna a gidan ba, an yi waje da ita, ina kuma za mu yarda mu ba wa wata dama wadda take waje ta shigo gidan? Ai Hajiya, akan al'amarinki babu abun da ba za mu yi ba.
To yanzu abin da nake so, babban ma abin da ya kani gurin nan shine idan Allah ya sa gadon nan ya faɗo hannunsa, dukiya suka faɗo hannunsa, ya zama na ni magana ta dukiyar nan za ta ce sai abin da na ce, sai abin da na yanka zai yi, sai abin da na dama zai sha, sai abin da na ce yayi zai yi. Saboda ka san hali yanzu yana samun dukiya na ƙarshen ta yi min abin da ba daidai ba.
Kama rashin mutunci. Kun san maza ba ku da tabbas.
Banda ni, banda ni, banda ni. Ni ina da tabbas akan al'amarinki.
To shikenan.
Kuma kina da tabbas a kaina. Saboda babu abin da kike ɓoye min, kuma ni ma babu abin da nake ɓoye miki. Me aka yi aka yi shi? Me aka yi aka yi buƙatun zuciyarsa? Zuciyarsa tana hannunki. Kuma dukiyar nan za ta dawo hannunki da an raba gado.
Insha Allah.
Kin banza aikin wofi. Muna nan ɗin za a ci mutuncinki. Yaya lissafin mu yake ne tsakanina da ke?
Baka da matsala.
18 kika samu. Akwai 7,000.
Kakka damu.
Da Allah a samun 7,000 nan a ofis saboda akwai abin da wanda kake. Ba dai na shan shayi ba? Tafasa masa shayi a ciki.
An gama.
A sa shayi a ciki. A tafasa.
To shikenan.
Kada ki sa a jaka, sa a jaka. Kada wani ya gani. Sa, sa, sa a jaka ai. Sa a jaka. Tafi da jakarki ai.
Maganar gaskiya. Wai ke da kin iya abincin nan haka? Amma mafi yawan lokutan kike bari na ina fita na tafi na je na siyo abinci a waje. Amma ba a magana.
Hajjin ce santa kake.
Ana fi son sa.
Allah.
Ina kwanan ku?
Allah.
Yanzu lalacewar tawa har ta kai ki yi abinci sai ki tsama naman tas ki loda a gabanki, ki loda mai ku zauna kuna ta ci cikin annushuwa. Ko?
Ba Samira, wannan rashin samun zaman lafiya ne. Ga kulin nama a gaban ki, kin buɗe kin ga ba nama a ciki ne?
Ba ma zan ci ba. Ba zan ci ba. Na san da me da me kika kulla kika rufe? Kin gama tsama naku tas, na san da me da me kika zuba a ciki? Ba zan ci ba.
Na shirya.
Yanzu duk spoon ɗin da ke kan dining ɗin nan sai na roba zaki saka?
Ƙyale ta, ƙyale ta.
Na ga bakina ne ba bakinki ba. Ra'ayina ne. Haka ne ra'ayi in ci da cokalin roba. Kin gane?
Dama cokalin ƙarfe yana ji wasu ciwo a baki ai.
Eh, kiyaye lafiya ma takan sa ka ci abinci da cokalin roba ba na ƙarfe ba. Ki san haka.
Abinci yayi daɗi, na ka cinye ƙaro ma ne?
Karo?
Wannan wani irin abinci ne mara daɗin gaban mara daɗin baya, saboda Allah da Annabi, wani irin abinci ne wannan? Dama kashe ni kike so ki yi?
Ke dalla da ta mutane da Allah. Me ka sa kanki ba da uban wa ya ce miki wannan abincin bai daɗi ba? Ko ke kawo hasada duniya iya hasada, wannan abincin ƙarya kike kice bai daɗi ba. Ke ki je ki dafa naki daɗin haka. Ko wanke shinkafan ma baki iya ba bare dafa shi ne zaki kina moto ne an dafa abinci bai daɗi ba. Ke zaki iya dafa wannan ɗin? Ke kare mana tofe tofe sai na tofe ki a nan gurin, na rantse da Allah. Mara kunya banza, mara kunya ba.
Wallahi ba zan dafa ba. Abinci ne ko? Ni kike so ki kashe ko? To wannan abincin ba zan ci ba, gashi nan ki ci da kayanki. Ba za a ci abincin ba.
Sai
An raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Abin Abba, mun same ku lafiya ko?
A lafiya lau wallahi.
To masha Allah.
Ya ƙarin haƙurin mu kuma?
Haƙuri, an gode wa Allah.
To Allah ya ji kanshi.
Amin ya Amin ya Allah.
Allah ya gafarta masa. Masha Allah. Kai, ina fatan kana kula da marayun Allah.
Alhamdulillah, ana kulawa da su sosai. Ina ku Abubakar ba?
Abubakar yana ciki. Yanzu haka ba mamaki ka gan shi ma bullo.
Ke ina ɗan son magana da shi ne. To
Komai cikinta sai tare.
Da shi kenan wai na rasa Hairana? Wai ta zama mallakin wani kenan? Kai ina! Ba zan taɓa haƙura ba. Ba zan taɓa haƙura da ke ba Hairana. Ko da ku za ki haifi yaran duniyan nan gabaki ɗaya. Ina ƙaunar ki, ba zan taɓa daina ƙaunar ki ba.
You are dead.
Biliya, wa ya rufe mana wannan ƙofar dan Allah?
Kai, gado na na ware, ba wanda ya isa ya shiga wurin nan.
Kamar ya gadon ka ɗauka?
Dukiyar Alhaji ce a ciki na kamatawa.
Na ga ma nan dukiya ce a ciki. Nan fa da kake gani sto ne, a nan nake ɗiba abinci in zan dafa shi. Nan fa sto ne, nan nake zuwa in ɗiba abinci. Haba, haba, haba. Yanzu ka buɗe mun, mutanen gidan na je na ba su da yunwa.
Yanzu dukiya ai shinkafa ce a ciki.
Kai nan da ka rufe da nufin ka kai zaka gaji nan ɓangaren gabaki ɗaya.
Eh mana, takardun Sito.
ne fa. In dai ba ka ɗebi kwalin taliya ba ko kuma kwalin shinkafa abokina, da Allah Buliya buɗe ba, ni ba na son wannan abun. Ka buɗe, mutane na ba su da yunwa. Haba Buliya.
Wallahi wani gurin zan je in rufe.
Kaga, Buliya, to ka bani mukullin mana.
Wane? Siyo shi ne wallahi, wani gurin zan je in kama, bari ka gani.
Kai da zaka kama Buliya. Kai fa baka da gado a gidan nan.
Zuciya sai dai Allah. Har raba ni da ke ne ba a cire
Samira, tun ɗazu nake ta yi miki magana kin min shiru, kin ƙi ki gaya min abin da yake damun ki. Ke kin ga yadda kika lalace kuwa kika rame? Kika yi baƙi ƙirin kaman zunubi, wuyan ki riƙiƙi uwa lema, me yake damun ki Samira? In kuma kin san a gidan naki ne ba kya farin ciki da abin da yake damun ki ko kuma ana musguna miki, ki fito ki yi bayani a san matakin da za a ɗauka. Naga kin san duk duniyan nan baki da uwar da ta wuce ni ce mahaifiyarki. To ke yanzu wannan kukan ne zai yi magani ko kuma tashi zaki ki gaya min abin da yake faruwa mu san daga inda za mu fara.
Momi, tunda aka kai ni gidan Imran, babu wata alaƙa da ta taɓa shiga tsakanina da shi ta ma'aurata. Sannan bai taɓa shigowa ɗakina a matsayin miji ba. Baya cin abinci na, baya kulawa da ni, bai damu ina lafiya ko bana lafiya ba. Babu wata fahimta a tsakanina da shi. Kullum baƙin cikin yau daban, na gobe daban. Takaicin kullum daban, kullum cikin baƙin ciki nake. Imran baya farin ciki da ni. In har kika ga yayi farin ciki ko yana fara'a a kan fuskarsa, to sai in yana tare da Hairana.
Samira, kin san ko me kike faɗa?
Wallahi Momi, idan ya gani yadda kika san an turo mai da saƙon mutuwa.
Yanzu wa'annan maganganun gabaki ɗaya da kika faɗa kin tabbata haka ne? Ko dole a yi masifa da bala'i a wannan abin don ko ba zan yadda ba wallahi.
Zuciya ce ke tafasa Na zamo mai rauni.
A'a, Mummy, har kun fito?
Har raba ni da zaɓin raina guda wayo wani. Ba a san raina.
Sannu bakar munafuka, wato kin bashi ya sha a ruwa ko? A tunanin ki kin haye ko? To wallahi baki haye. Banda abun kunya, wannan 'yar yarinya guda nawa take godo godo da ke kin kama kin takura wa yarinya? To gidan mijin naki ne ke kaɗai? Ko mijin a gidanku aka siyo miki shi? To bari in gaya miki duma kircin da kike kullawa wallahi ya kusa ya ƙare, dan addu'a ta kawai tana tasiri a kanta. Bakar munafuka, wato tun kafin a kawo ki kika bi kika asirce shi ko? Kike tunanin zaki ci riba ko? To ɗana ba irin waɗanda iyaye suke sake mata su mallake musu 'ya'ya ba ne. Ki gaya malamin naki yayi ƙarya. Sannan daɗin abun, kalle ni nan da kyau. Imran ɗana ne, ni na haife shi, ina da kowane irin iko a kan shi da zan gindaya kuma dole ya bi. Ni asirin ki ba zai yi tasiri a kaina ba na ƙin gayawa ɗana magana ta ki ɗauka. Kin ji ko?
Mommy, wai akan me kike magana ne? Samira, dan Allah akwai wani abu da ya taɓa haɗa ni da ke ko me yake faruwa?
Kin haihu 'yan nan, in baki kishi ba ai kin yi asara. Ke Hairana, kalle ni da kyau, wallahi, wallahi idan baki daina takura wannan 'yar ba, zan sa tun yanzu a ɗauko makara a ajiye a ɗakin ki, mutuwar ki ta zo ke. Amin wa alaikum salam.
A'a, Aisha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Au, hau kun gama tattaunawa?
Eh, cewa na su haɗa kai su zauna lafiya.
A'a, Rana.
Na'am Daddy.
Ina Imran, ina Imran ɗin?
Yanzu ya fita ya je ya ɗauko Abubakar a mota su je.
Okay, that's right. Mama na?
Na'am Daddy.
Ya dai?
Lafiya ƙalau Daddy.
To.
Daddy, dama ina so mu yi magana da kai kai ɗaya.
Ni kaɗai?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku ne.
Haka dawo?
Na dawo wallahi.
Wai ka ga wani tsabar rashin mutunci. Kamar jira yake in tashi ya zo ya wani zauna kusa da ita, leƙe mata, maƙale mata, manne mata cingom kenan. Dama ban tashi ba.
Ga wannan mu sai a ɗan kasafta.
To, Allah saka da alheri.
Amin amin.
Allah ya albarka.
Shikenan, yanzu za mu tafi Daddy.
To, za ku tafi?
Eh.
An raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a A samu waraka. Duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Haba malam, me yake damun ka ne zaka zo ka hau tsakiyar titi zaka kallon motoci suna wucewa?
Haba dan Allah, me kake kallo ne haka?
Duk faɗin hanyar nan kawai ka zo ka shige mana gaba.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi matsalar data ce ta sani a wannan halin.
Data?
Eh.
Da wace irin data kake amfani?
Data gugar ruwa.
Ai matsalar ku kenan. Ya za a ka ka ɗauko wata data gugar ruwa? Ai ka shiga gugar ruwa ya tafi da kai. Ku dinga amfani da ingantacciyar data ta zamani wadda ake amfani da ita. Ba ni namba ka in tura maka data kirki. Me namba?
080 33 44 33 21.
Gashi nan. Data ingantacciya mai kyau kenan. AS Data Soft, ƴar zamani wadda ake yayi yanzu, ta ciri tuta, ita ce number one.
Gaskiya na yadda da kai. Ba na kan ɗin kai ma an sa ma kuɗinka. Kai sun shigo.
Ku shiga Play Store ko App Store na wayoyinku na hannu domin ku sauke manhajar AS Data domin kuma ku mori data mai inganci da aminci.
A AS Data Sub muna da jajirtattun ma'aikata masu kula da kwastomominmu dare da rana, safiya da yamma. Wani abin armashin ma, ga duk wanda ya gayyato wani ya yi rajista da AS Data Sub yana da kyauta ta musamman.
AS Data Subs, daga kanmu an gama magana. Magaji, magaji, tashi, tashi. Abin da ya sa na taso ka a nan wajen.
Na gane.
Mutanen da muka ba su aikin kisan nan fa mu sallame su, in ba haka ba wallahi asirin mu zai tono.
Kai da Allah gaba ɗaya ka bi ka ɗaga kanka hankali akan waɗannan. Ni ina da yaƙinin cewa ba su suka yi wannan kisan kan ba.
Ni kuma ina tabbacin su suka yi.
Wallahi ba su suka yi ba.
Kada ka ga irin mummunan rabuwar da muka yi da su, za su zo su tona mana asiri.
Kada Allah rabu da su. Ni na gaya maka cewa abin da na ji ana tattauna shi ya tabbatar min da cewa ba su suka yi ba.
Idan kuma aka sake asirin mu ya tono, daga ni haka ya so sai an mana ɗaukar bagon sanin kurna.
Ka bari, a harka ce fa babba a gabanmu. Idan aka samu aka dako waccan harkar ta fashe, sai a samu wani abun a yaga musu.
Kuma kai ma ka ce wani ba, amma dai a samu a sallame su, gaskiyan magana. Shi sa gwanda kisan nan tunda kaga abin da kai kasa aka yi shi wa shine surukarka tana da kirki, matarka ka riƙe ta, duk duniya baka da irin ta. Jiya ina wuni?
Lafiya lau.
Barka da mutuwa.
Kana ji?
Allah eh.
Yau.
Allah shirye ka Magaji.
Magaji. A ci gaba da wannan abu.
Wannan yaron.
Kai.
Duk su ne suka ja mutane fa. Idan da ba don haka ba da tuntuni an raba gadon nan kowa ya kama gabansa. Eh, amma kuma yanzu kai ka zo kana gaya min wata magana banza da wofi?
Waɗannan mutanen ba na son su ƙara dawowa gidan nan ba mu sallame su ba.
Idan sun zo ka turo su.
Magaji.
Ka turo su wajena.
Dukansu babu mai ilimi ba wanda ya je ya shiga islamiyya ko boko a ciki.
Ni ma ai ba wani ilimin ne da ni ba. Allah wani.
Shike da ba da ba Magaji.
Kai ina gaya ma.
To shikenan amma dai To amma har ga Allah bana bacci cikin salama kwana 2.
Ka je kawai. Ka je kawai kakka wani damu. Ka yi bacci cikin salama kana da ni ai.
To in kuma mun haɗu a bisin duka sai mu yi baccin cikin kunci.
Dawa. Gaskiya ne. Wannan ɗan hegen zai iya ja min masifa. Na san yadda zan da shi shi ma. Sai nai maganinsa.
Mamana, to ya aka yi?
Na'am Daddy. Lafiya ƙalau Daddy, ya gidan?
Lafiya lau.
Masha Allah. Daddy, dama wata alfarma nake so a min.
Mhm.
So nake dan Allah kawai Imran magana ya sama min gurbi a ma'aikata. Saboda gaba ɗaya yadda nake zama gidan ne ni kaɗai bana jin daɗi.
Kina nufin ki ce min ya raba muku gida da abokiyar zamanki?
A'a Daddy, ba raba mu yi ba, da ke ita ma Hairanan tana aiki a can kamfanin babanta. Shi ma kuma in ya zo ya tafi wurin aikin, ita ma ta tafi, sai a bar ni gida ni kaɗai. Abun bai min daɗi haka nan. Duk da dai a baya ni na ƙi.
To wannan ai ba wani abu ba ne. Ina ganin in kin masa magana ai zai amince ko?
A'a Daddy, da dai kai ka masa magana sai ya fi amincewa.
To babu damuwa. Amma tun farko ke kika ki. Hmm?
Haka ne.
Saboda lokacin da na miki magana da kin karɓa da yanzu haka shi a ƙarƙashin ki yake.
Gaskiya ne.
Shikenan ba damuwa. Mamanki na ciki kya iya shiga.
Ta Daddy, na gode.
I will come back. Ya kai?
Warin sigari nake ji ne, ko ban san ina ne ake sha ba, to amma kamar daga nan.
Warin sigari?
Eh.
To kai hancin botorami ne da kai? Da har za ka ji wani warin sigari? To me ma kake nufi? Usman? Kai? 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 Rashin kunyar taka har ta kai ka wani zo ka ce za ka daƙumi jikina ka shinshina ni?
Kuma abin naka har ya kai ka dinga laɓewa nan gurin kana shan sigari a cikin gida, mutane kowa yana ji yana wucewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kai yanzu abin da kai daidai ne kenan?
Ni yanzu ni zaka zarga da shan sigari?
Wa yake sha? Birin ne yake sha?
Ku ba damar kawai mutum ya dan shiga yana dan wannan. Allah zan kifa mamari kai ban nan gurin da Allah. Ban nan mana. Baka ji ba? Kai ka shiga taitayinka Usman. Wato yaron nan ma saboda ya ga ina dan lafafa mai hatta kai lokacin da wai ni zai kalla yana cewa wai billahi allazi la ilaha illa huwa Usman idan baka gyara takunka a kaina ba, idan ba yana shuka ma rashin mutunci ba Allah ya tsina. Kai ka je ni da yaro. Ka je ni da yaro wai har da zuwa fa yana har shinshina ne yake fa. Subhanallah. Wannan dole in je in samu ma babarsa in gaya mata. Dan idan mamsi ta ji wannan magana akwai issue. Amma ita zan je in samu. In kuma ba haka ba in ba yana shuka mai rashin mutunci ba Allah ya tsina.
Wato abin da ya sa na ce ka zo, ina jin ka taɓa gaya min cewa akwai gurbi ɗaya na mace da ake nema ko?
Eh.
Good. Samira ta zo ta same ni. Ta ce tana son za ta yi aiki. Shi ne ce to zan gaya maka wannan gurbin sai a bata.
To amma Daddy, ai dama da na gaya ma lokacin har na samu wata ma na ɗauke ta na bata wannan gurbin.
Babu damuwa, abu ɗaya za a yi yanzu. Sai ka bata haƙuri, sai ku biya ta albashinta na kwanakin da ta yi muku. Yanzu sai ka ba Samira wannan gurbin.
Shikenan.
Ba damuwa, za a yi hakan insha Allah.
Shikenan, dama shi ne kira.
Ai wallahi tun da Alhaji ya riga ya mutu, kawai a zo a raba gadon nan, duk ma abin da zai faru ya faru. Kai, ni fa na fa gaji fa. Kawai buri na lokaci na samu wasu jajirtattun kuɗaɗe in wuce ogere, za a yi hura uwa da kuɗaɗe fa. Kaji, ba wai haƙuri nake son zama yi ba.
Kai. Kai, magana kake?
A ba magana nake ba. Me ruwanka ne ni?
Kamar ya mai ruwana da kai, ko baka san alamin ya bani oda akan ka ba, in dinga sama ido.
Oda?
Eh.
To kai baka san an kusa raba gado kowa ya haka ba? Eh? Ba ma sai ka ƙara gani na ba. Za a yi odar?
Ok, burinka a raba ko?
Eh mana. Burin ma a raba mana tunda dai alhajin ya rasu.
An raba kai mai uwar me za a baka? Kalli ga yaro da kai. Shekarar ka nawa? Sha sha sha.
Su manya. Sha sha sha. Dukui dukui ya shige gida, ko sana'a ba shi da ita, waye da tunanin yin arziki da wannan ɗinsa.
Oh, madami.
Na'am.
Ina so ki yi haƙuri da wannan magana da zan gaya miki.
Ina jin ka.
Magana aiki da muka yi da ke. Ina so ki yi haƙuri ki janye ta. Ki haƙura da magana wannan aikin.
Me ya faru? Me yasa ka ce haka?
Yarinyar nan Samira ce ta je ta samu Dadi. Take gaya masa cewa wai tana buƙatar a ɗauke ta aiki. Duk da a baya babu yadda ba a yi da ita ba akan ta fara zuwa aiki, ta ce ba za ta yi ba. Amma yanzu ka samu lokaci ɗaya ta je ta same shi. Hakan ne yasa nake zargin cewa a ranar da muke magana aiki da ke, ta ji abin da muke magana. Shi ne ta shirya makirci, ta yi sauri ta je ta same shi ta gaya masa. Shi kuma ya bani umarni akan cewa na ɗauke ta. Duk da na gaya masa cewa mun ɗauki wata, amma ban gaya masa cewa ke ce ba. Ya ce min a sallame ta, dole a ɗauke ta. To ni kuma ba na son ja in ja da shi saboda ba na son ransa ya ɓaci, sai kawai na amsa masa. Saboda haka ki yi haƙuri.
Kar ka damu. Kar ka damu. Ba komai. Allah ya sa hakan shine ya fi zama alkhairi. Ba matsala ba ne ba. Ni da Samira ai duk ɗaya ne.
Ina ma a ce dukkanin matan duniya irin ki. Wallahi da duniya ta zauna lafiya.
Ka ji ka, za ka fara.
Wallahi, wallahi ba mutumin da zai auri mata biyu, kowa ɗaya zai aura. Ta biyan kin san me yake zai wahala ce ba take sawa. Madami.
Ka samu ka ci abinci. Iska tana wahalar da mai kayan kara.
Ta yi rana.
Ya 'yan gidan, kowa yana nan lafiya dai?
Wallahi lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau wallahi. Ladi suna nan lafiya.
To masha Allah.
Dama kwana biyu ne na ga tun da kika tafi ba mu samu mun yi waya ba, sai na ce to bara in zo duba ki. Da na san dai lafiya, na ce dai bara dai in zo in je.
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
Gaskiya ne. Ina ya Imran yake ko ya fita?
Bai dawo ba, amma na san duk inda yake. Shi kenan.
Assalamu alaikum.
Kaga ɗan halak, ana maganar sa sai gashi.
A'a, Usman ne yau a gida?
Wallahi ko.
Kai ne a gidan namu? Allah sarki.
Yanzu ke tambaya na kana ina sai ga ka shigo.
Allah sarki, ai Usman akwai zumunci.
Sosai ma kuwa.
To Allah ya bar ƙara da ƙauna. Ka ji Usman?
Amin ya Allah.
Shi kaɗai ne zaki ga ko da yaushe yana kawo miki ziyara ko da
Sosai.
Ai saboda amma dai ka ci abinci dai ko?
Eh, yanzu na zo ne ai amma.
Sannu da dawowa Imran. Ina wuni?
Ina gajiya.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
To ita me ta ɓarar muke da ba ki ga shi ta?
Oh, ai ban maganta ba. Ina wuni?
Lafiya.
Wurinka na zo.
To ga ina jin ki.
Amma dai ai ka san yau kwana na ne shine ka zo ka zauna nan kana tafiya ko?
To waya kuma ya ce miki da yau kwanan ki ne shikenan aka ce ba ni da damar da zan zo in zauna ko na ga matata na ga lafiyarta ko na gaisa da ita. Wa ya gaya miki haka?
Ni ba wani abu na ce ban ce kar kai fira da matarka ba. Amma dai kawai ina ƙara tana maka ne yau kwana na ne. Kuma hakan da kake yi ba adalci ba ne. In ma firar za ka yi ai da ni ya kamata ka yi.
Ke yanzu ba kya ganin baƙo muka yi ne?
To na ji, ni da yanzu ka tashi mu tafi.
In tashi mu tafi ɗanki ne ni sai na sani zaki a gaba? Ke wace iriyar ballagaza dalla malama zo ki fita daga nan gurin da Allah. Ba ki tafi daga nan gurin ba?
Wasu bakin nawa ba su tashi zuwa sai lokacin kwanan ka. Haba. Kuma baƙo ka zo ka tattara ka bar gidan nan. Haba.
Ba hankali. Usman dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Wallahi Allah yarinta ce take damunta. Madani, ki yi haƙuri wannan abin ya daina damun ki da Allah. Kin ji wannan ke ki riga inda sabo aikin saba. Kwana nawa ne wataran sai labari.
Amir. Sani.
Na'am baba.
Abin da ya sa na kira ku, ina so yau a kawo ƙarshen wannan maganar. Kun sani cewa ba ni da wasu 'ya'ya maza da suka wuce ku. Kuma ni abin alfaharina ne ya kasance cewa na bar baya mai kyau. Shin wai menene zan yi muku a gidan nan hankalinku ya kwanta a zauna lafiya?
Eh gaskiya kamar yadda muka yi magana da Sani, na ce kawai gaskiya a da mana da no. So idan an da ita komai dai insha Allah muna sa ran zai ko ba ka ba?
Haka ne, dama ni ba son wannan matan nake ba.
Dawo muku da umma cikin gidan nan shine abin da zai kwantar muku da hankali ku zauna lafiya?
Insha Allah muna sa ran in dai an da ita to komai zai yi normal insha Allah.
Kun tabbata?
Ƙwarai.
To ne muku alƙawarin cewa zan dawo muku da umma ku cikin gidan nan. To amma fa ku sani cewa ina da wani sharaɗi guda ɗaya tak. Kun yi min alƙawari cewa daga yanzun nan da nake baku umarni ba zan ƙara jin wata fitina a cikin gidan nan ba. Kuma za ku zauna lafiya da kowa, ku koma mutanen kirki ku yi abin da nake so.
Insha Allah mun dawo. Ba matsala insha Allah.
To shikenan. Na yi muku alƙawarin zan dawo da ita nan da ɗan ƙanƙanin lokaci in Allah yadda.
Insha Allah. Yauwa sai kuma maganar motar nan da muka yi.
To Amir, in baka manta ba, ai duk abin da nake da shi bai wuce in muku ba. Idan dai har hankali na ya kwanta game da ku, duk wannan fitine-fitinen na daina jin su. Wallahi ba abin da ba zan muku ba. Saboda haka zan sa idanu in gani.
Insha Allahu Hairana, sai na kuntata wa rayuwarki. Tunda kika hana ni jin daɗin rayuwata, to tabbas sai na ƙuntata miki ƙuntatawa mafi muni a duniyar nan. Za ki gani kuma.
Ya ake ci, abokina? Kayan nan za a ba mu.
Ok, to ba ni kuɗi jidimus. Saura 500.
Haba abokina, kuma harkar da mun riga mun saba kuma sai ka ƙara mana kuɗi.
Babu yadda ba amana, saura 500 sharp sharp.
Sai ka ƙara mana kuɗi kuma, abokina.
Yani sai ka cika zan baka.
Shikenan.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali, yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa da girman zamani. So ne mai hana ji da gani, so ne gusar da jin daɗi, so ne, oh, so ne, so ne.
Yau, Samira. Samira. Shikenan, ni zan tafi gurin aiki. Zan tafi ofis.
Dan Allah ya shirya.
Ke, me haka?
Motata ta samu matsala ne. Mota na ne ya samu matsala, sai ka ajiye ni.
Ba da wannan lokacin da Allah ki gama abin da yake yi ki je ki tafi ki hau ɗan sauƙi.
Dan Allah ka tsaya.
Ki tsaya da Allah ki.
Zan
Dole sai na tafi da ke ina abubuwa, kin san inda ci aka ce miki kai tsaye ofis na nufa?
So da dama mutanen da muke nuna wa soyayya ba su ne suke nuna mana asalin soyayya.
Hello, Daddy.
Wanda ba ma tunani shi zai nuna mana soyayya. Mu amfani da hankali mu bar biwa shauƙin zuciya. Yawanci
Hello, Daddy. A ina kwana, an tashi lafiya?
Kai Imran, me yake faruwa a gidanka?
Har raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka.
Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa, bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abin ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Murad, wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne: akwai na gamo, sannan akwai na gade, sannan akwai da tura mutum shi ne ake, sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme, wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwanci shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya kare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuwa mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wanda yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na ake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah.
Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta karawar, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da zuga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Soyayya, mai amfani da hankali, mu bar wa shauƙin zuciya yawanci.
Hello Daddy. A ina kwana, an tashi lafiya?
Kai Imran, me yake faruwa a gidanka?
A gidana kuma? Ai ba abin da yake faruwa Daddy. An ce ma wani abu ya faru ne?
Eh, Samira ce ta kira ni take gaya mun cewar ta ce ku fita tare, ka ƙi saurara ta, motar ta ya lalace, ta gaya maku tafi tare amma ka ƙi.
Daddy, ba fa haka ba ne, yarinyar nan.
Kaga, kaga. Me yasa kake haka? Eh, me yasa kake haka? Koma ka je ka ɗauke ta tunda motar ta lalace. Okay? Sannan ina daren haba do Allah. Kai har yanzu sai ka ce ba abin nan ba. Nuna mata gurare da sauransu. Eh? Be a wise. Come on.
Zan yi. Ba damuwa Daddy, za a yi. Na gode. Nake shirya.
So da dama mutanen da muke nuna wa soyayya ba su ne suke nuna mana asalin soyayya. Wanda ba ma tunani shi zai nuna mana soyayya. Mu amfani da hankali, mu bar wa shauƙin zuciya. Yawanci masu wulaƙanta mu ne, gani suke da muna san su ne, kuma muna bibiyan lamuransu ne, shi ne dalilin wulaƙanta mu.
Na shirya.
Daga yau ba zan ƙara son wanda nake so ba, za na je ni da in so wanda yake so na. Na ɓata lokacina a da soyayya wanda ba.
Satan mutane kamar yadda kuka sani a cikin wannan ƙasa har yanzu ana ci gaba da yin sa. Don a halin yanzu haka iya rahotannin da muka samu shine an sace sama da mutane 150 a ƙauyuka mabambanta a cikin wannan ƙasa. Sai dai kuma tambayar da ke zukatan mutane ita ce, shin gwamnati ta san me abin da yake faruwa? Ko kuma dai jami'an tsaro babu abin da za su yi akan wannan lamari ne? Allah ya kyauta. Sannan kuma ɓangaren labaran ka.
Ni wallahi irin wannan labaran suna matuƙar tayar min da hankali. Allah shi kyauta.
Gaskiya Hairana biki mun halacci ba. Ana barin halak ko dan kunya, amma Hairana haka ƙiri-ƙiri kika yi mursisi kika ce ba za ki auri Al'amin ba. Duk irin riƙon da na miki.
Ba komai, rayuwa ce. Shikenan, an baki wanda kike so. Sai ki karɓi dukiyarki ki je can ku ƙarata da ke da shi. Ni dai babu abin da zai sake haɗa ni da ke.
Eh, wallahi a cikin masifa nake da tashin hankali.
Masifa kuma?
Kai.
Me ya faru?
Wannan yarinyar mana. Na auro ta yadda ka san kaddara? Masifa yau daban ta gobe daban. Eh, yarinya yadda ka san kaddara? Kaga carbi fa na koma ja.
Ai, magaji da carbi. To me kake ja?
Ya salamu.
Kaga ba wannan ba, me yake faruwa?
Ai ni na rasa gane me abin da yake faruwa. Wallahi tallahi yarinyar nan ba haka ta banni ba. Mahaukacin tsoronta nake ji fa. Ba nutsuwa ba kwanciyar hankali. Wai raya sunna ma, raya sunna ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsaya ka min bayani sosai da zan fahimce ka ce min kana ce ani ban ga matsalar ba har yanzu. Dama kana jin tsoronta ya kai ka kowa zumuɗi akan gurin aurenta ai. Daga ganin yarinya baka taba ganin ta ba akan hanya kawai. Ka ɗauko ta ka je ka sa aka aura ma ita, gashi nan ai ka jawa kanka.
Ai wannan wallahi tun kafin na san komai ne. Kai ka san idan da a ce na sani ba kaddarar da za ta sa in tattago ta.
A'a, wallahi za ka tattago ta.
Yarinya ta bi ta buwayi kowa a gidan nan, ba ta ganin kowa da gashi, ba ta ɗaga kowa kafa, ni ma ba ta ɗagan kafa. Babu ma babban abin bakin ciki irin kin ɗagawa uwa ta kafa da ta yi. Mom fa, ka ga darajar momsina, amma ba ta ɗagawa momsina kafa. Kuma ka wannan dai ban so in gaya ma ba, amma dai a ce abin nan ma.
Yes, you can!
Ka inna lillahi wa Abin nan harkan nan ma, harkan nan idan za a yi sai dare ya raba.
Wani abu?
Wai in tattago in zo gurin yarinyar nan in ce ya za a yi mu dan shiga a huta, wai sai na biya.
Kai?
Wallahi.
To ai ko a bariki yanzu ba a haka ai.
To ba yan wahala ba ce?
To anya ma kai baka tunanin ba yan barikin ka ɗauko ba kuwa?
Wa ya sani?
Kai ka san iyayenta kuma?
Eh. Tana da uwa da uba.
A ina?
A ba abin da ba ta da shi.
Ka ga tsaya ka je yanzu har iyayen haya ana zuwa ke ɗaukowa ya ƙarya ya aure. Baka san yarinyar nan ba a hanya ga ganta. Kuka fara soyayya duka yaushe a ɗauko da ita. Ko wata uku ba yi ba.
Kuma fa?
Kuma fara soyayya ka haukace a kanta kai gani ina jin ma kai fa kullum baka da aiki sai waya sai kira sai komai kullum kana gurinta kaza da kaza da
Kai dai bari. Ai ba haka ta banni ba.
To sai ka dage da addu'a tunda ka fara jan carbi ka dai ci gaba da addu'a wataƙila ta nutsu ta daina abin da take yi.
To ai abin da nake gaya maka, wannan yarinyar muguwar tantiriyar shaidaniya ce, ba ta da imani, yar wahala.
Kai! Me kake a nan taso? Ka taso na ce!
To, ranka shi daɗe ta yi magana. Bari in je. Ranki shi daɗe.
Wuce.
Ta nan zan yi.
Wuce mu je.
Wai ya Imran, me yasa kake azabtar da ni haka ne? Wane irin laifi na aikata maka da kake min irin wannan hukuncin?
Yanzu kuma mene?
A bayyane kake nuna bambanci tsakanina da Hairana. Wai da mai Hairana nan tafi ni ne? Na ga dukanmu gaba ɗaya da ni da Hairana babu wacce tafi wata, dukanmu matanka ne. Ya kamata a ce kana yin adalci.
Samira, daman wannan gurin da ke so. Ina tunanin lokaci yayi da zaki iya fahimta ta ne shi yasa. Samira, ba wani abu Hairana tafi ki ba, ba kuma wani abu ne ya sa abubuwan da suke faruwa tsakanina da ke ba face halayyarki da ɗabi'unki. Kar ki manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa jibilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha.
Haka.
Allah ya halicci zuciya ame Da son wanda yake kyautata mata. Da kuma ƙin me wanda yake ƙuntata mata. To ta ya za a zo muna zo na zaman aure da ke? Kullum burinki shine ya za a yi ki ƙuntata min, ya za a yi ki abin da raina zai soso, ya za a yi ki hana ni zaman lafiya, ya za a yi ki ɓata min saboda na ji haushi. Me har kin san abubuwan da in kika taɓa su zan ji haushi, kullum su ne burin ki ki taɓa. Ba ki da aiki, kullum in garin Allah ya waye shine ya za a yi ki takala, ya za a yi ki takala ki magana Hairana, ya za a yi ki ce Hairana ta baƙanta miki, ya za a yi ki kirawo Abba ki sa ya ci a yi miki ya tilasta ni dole, ya za a yi ki kira Umma ta suke sa ta tilasta ni dole. A ina ake rayuwa haka? Ana rayuwa dole ne? Ki yi ƙoƙari ki kyautata min da iya zuciyarki mana, da iya kanki ki gani. Sanda ma zan so ki ban sani ba. Amma yanzu ta ƙarfi za a sa ni kenan? Kuma wai ki dinga tambaya na me yasa? Me Hairana ta biki? Wai me yasa kika ɗauko rayuwarki gaba ɗaya kika saka Hairana a ciki ne? Ita ban taɓa ji ko da rana ɗaya ta zo tana magana ki ba wallahi. Amma ke baki da aiki sai magana Hairana kaza, Hairana ta ce kaza, Hairana kaza. Ai ina yake haka? Ko fa ba aure, ko ba komai Hairana ta girme ki wallahi. To ko iya wannan respect ɗin ai ya kamata ki dinga bata. To ke taurin kai da jiji da kai da ke an ce ka.
Ba laifina ba ne ba, su ne ya yi ɗarsuwa.
To ni yanzu menene laifina? Laifina guda ɗaya shine dan na ji ba zan iya rayuwa ba sai da kai? Shine laifin nawa?
Wa ya ce miki laifi ne? Yanda kike ji ba za ki iya rayuwa ba sai da ni. Inda kina da adalci, haka ni ma nake ji a raina ba zan iya rayuwa ba sai da Hairana. So kin ga kuwa duk yunƙurin da zaki na ƙoƙarin raba ni da ita daidai yake da kina cakawa kanki wuƙa. Domin zuwa ke ce kika yi mana laifi, ke kika zo kika shiga tsakaninmu. Ni da Hairana muna can su muna son juna, muna ƙaunar juna, za mu yi aure, kika kutso kai. Ta ƙarfin tsiya aka sa na aure ki. Ban ce miki ba na son ki ba, amma ke kin san dolen doliya tunda already kafin ki zo zuciyata na riga na mallaka miki. Dole haƙuri zaki a hankali ki yi abin da ya dace ta hanyar kyautatawa da sigar mutuntawa har ki samu gurbin da zaki iya dasa soyayyar ki ba ta ƙarfin tsiya da yaji ta haɗa ni da iyayena ba.
Oh, wannan sakamakon shine zaka bani?
Ki dalla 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 saurara min dalla dalla. Ana gaya miki abu ana ke mai wani irin ƙwaƙwalwa ce da ke ba kya fahimta da Allah. Ana gaya miki sako ke duk gaba ɗaya ke kin canja topic ɗin da ni ba na son ƙorafi ya fiye yawa, kin ji ko? Ina gaya miki magana ki nemi wani kallo sa'an ki ne ni? Kin banza da Allah, wannan wani irin rayuwa ce.
Shikenan dan na fito na faɗi abin da yake raina sai ka ce min wai ƙorafi na fiye yawa?
Ke ni zaki tashi ina gaya miki abu ta matsala shine zaki tashi gaba na kina gaya min wai ke sha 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 kika ɗauke ni ko me? Ba na son raina hankali fa. Dan na gaya miki magana zaki zo ko gaba na ki ni kike yi wa huci haka? Da dallar ke mun baki dalla. Dalla.
To, a takaicen takaicewa dai Hajiya, dukkanin dukiyar nan gaba ɗaya ƙwalli ɗaya babu wani abu da mu dai ya tsone mana ido. Dole ne dukiyar tana da yawa kuma sai an haɗo kowace. Dukiya ce ta magada. Magana ba abu ne na yanzu yanzu ba. Dukiya ce da yake da ita a garin nan akwai, a wani garin akwai, dole sai an haɗo su. Kuma wanda ya san komai na dukiyar da mahaifinmu yake da ita gaba ɗaya shine lauyansa. Dole ne sai an jira lauyan ya zo. Shi ne zai kawo komai daki-daki, zai ce kaza akwai, kaza akwai, kaza akwai komai. Daga nan idan ya tarkato komai ya kawo sai a zo a raba. Amma dole lauya yanzu shi kaɗai ne yake da abin cewa, dole sai mun jira shi.
Wannan wace irin magana ce?
Hajiya, dole sai an jira lauya. So ki yi haƙuri, mu ba mu da wani bad intention akan dukiyar nan ko batun rabon gado ko ba ma san. Ke baki iya sallama ba? Ba kya ji? Ke tun ranar da na ganki fa na ga tarbiyya ta yi miki ƙara.
Ni ba gunku na zo ba. Kun ga ku gaya wa ɗanku Magaji. Ni na gaji da wannan zaman, ya zo kawai ya ban takardata.
Da baban mu kike ko kuma da babar su Magaji?
Ni ba da baba ku nake ba, da baba su Magaji ne.
To ai ita ma baban mu ce. Babar babar babanki.
Kai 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 al'am, kai kai al'am, kul. Wuce. Ko ma ka zauna. Wannan yarinya in ka biye mata, Al'amin, ai kashe ta za ka yi a nan gidan.
Ina gurin kin ga fataunar cingam take.
Al'amin, wannan yarinya abin da take ya fi haka, wannan ai shafar mai ne. Ni cin mutuncin yarinya na ai na saba da shi yanzu. Marsiya! Amina, yarinyar nan fa ta ba. Tashi mana, Amina.
To ta mutu mana. Duk ruwan tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa kan doka.
Matan Magaji ce fa.
To Magajin ce? Ai ba Magaji ba ce ba. Matar Magaji ce. Ai dama tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Idan tana yi tana jin daɗi tana abin da ta ga dama, ai gwamnati ta samu da daidai da ita.
Kinga, ki yi haƙuri a cire zuciyar nan, mu ɗauki yarinyar nan mu tashe ta a zuba mata ruwa. Usman, zo ka samo ruwa a yayyafa mata taso.
Babarta ta mutu.
Ita ta ɗauko wa kanta. Ba kullum ita ta raina kowa ba, to sai ta ci gaba da yi.
Ba za a biye mata ba, Hajiya.
Waye ba zai biye mata ba? In ta gaji yanzu ana sa mata ruwa, an jima kaɗan sai ta tashi. Ba ta ce ba ta da kunya ba? Ta raina kowa. Daidai kenan. In an yayyafa mata ruwa ta gama baccin ta tashi.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk! I want to talk!
Salfa mana.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosop mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosop data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.